أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على خير البرية محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم، كما يندي gabata muna nan a cikin karatunmu na balaga. To insha Allah za mu tashi a maudu taqsim al-ista'ara ila asliya wa taba'iyya, ma'ana rabe-raben ista'ara zuwa ta asli, ista'ara na asli da ista'ara kuma na mene da taba'iyya, ma'ana mai biye asli kenan, shine za mu ji. To bari mu je ka'ida mu ji mene a ka'ida yake ce mana. Mala ya ce takuna ista'aratu asaliyatu, ista'ara tana kasancewa ta asali idza kana lafzu alladhi jarat fihi isman jamidan, idan lafzin da ya gudana a tsakani, wanda ya gudana aka yi ista'ara a kalman da aka yi mata ista'ara din da gudana suna ne jamid, ma'ana ba suna ne jamidi ba mu'rabi ba, to sai a ce mata asali. Takuna ista'ara taba'iyya, ana ce mata ista'ara taba'iyya idza kana lafzu alladhi jara fihi mushtaqqan aw fi'li aw fi'lan, idan tana kasance idan lafazin da ya gudana wanda aka yi ista'aran da shi ya zama fi'ili ne wanda an tsago shi daga wani fi'ilin, fi'ili ne wanda ba na asali ba, an tsago shi ne daga wani, ko fi'ilan, ko fi'ili ya kasance fi'ili, ko kalma ce wanda aka tsago ta da wuta, ma'ana ba asalin kalman bane, to sai a ce mata taba'iyya. To sai a karke malam yace kulli taba'iyya qarinatuha makaniya, idan dai ka ga taba'iyya to qarinan da yana mata a gane ma'anan asli, mani'atin min iradatin ma'ana haqiqi, to makaniya ce. Wa idza ujriyatul isti'aratu fi wahidatin min huma, idan aka gudanar da ista'ara a ɗaya daga cikin, aka gudanar da ita a cikin taba'iyya ko aka ci gaban ta yi asaliya, to ya hanu imtina a ijra'uha fi ukhra, ya hanu kuma ka je ka jira ka gudanar da ita ijra'in ta kuma a wani. In dai an gudanar da ista'ara a taba'iyya to ya hanu kai asaliya, an gudanar da ita asaliya ya hanu kai mene a taba'iyya. Ina fata an fahimci wannan maudu'in, insha Allah Allah ya ba mu sa'a. Yanzu bi iznillah za mu shiga samimul mawdu don mu ji yanda abubuwan suke insha Allah bi iznillah subhanahu wata'ala, don mu ji as'ila, mu ji yanda abubuwan suke. Na'am. Qala Mutanabbi yasiffu qalama, Mutanabbi yana siffata alƙalami, wai alƙalami ke mawaka dan ya gwada maka yanda alƙalami yake, sai yana ma alƙalami waƙa ga abin da yake cewa. Ya muddu zulaman fi nahari lisanuhu wa yafhamu amman qala ma laysa yasma'u. Yace ya mujju zulaman, yana ta zubar da tawada, yana zubar da tawada zulaman, zalaman, yana fitar da tawada fi nahari a cikin takarda, lisanuhu harshen shi na ta zubar da tawada a cikin takarda. Wa yufhamu amman qala, ana fahimtar abin da yake ta faɗi, ma laysa yasma'u, amma fa ba a ji. Ku ji maganan, za a fahimci duk abin da yake faɗi, amma kuma ba a jin abin da yake faɗin, amma ana fahimta. To wane ke na alƙalami? Saboda alƙalami yanzu yana rubutu zaka ba ka fahimta, to amma kuma kana jin maganar shi ne ba ka ji. Amma gashi yana rubutu, kana duk abin da ya rubuta kana kallo, zaka ga duk abin da yake faɗi. To amma kuma gashi ba ka jin maga sautin yana tasowa. To anan mahallin shahidin mu anan abin da yake so zuwa mun ya mujju zulaman fin nahari lisanu, harshensa, har lisanu shine fa'ilin ai, harshensa yana zubar da tawada a cikin farar takarda, nahari shine farar takarda. To lisanu ɗin nan shine kalman da aka yi ista'ara. To Ku duba ku gani, lisani na zubar da tawada ne? Ka gani, lisan an ce na zubar da tawada. To he ka gani, to he ka ce a ya za a ce harshe na zubar da tawada? Me yake zubar da tawada? Alƙalami. To ka zulaman ɗin nan da ka ce a tawadan nan zalaman shine ma qarina mani amin iradatul ma'ana haqiqi, shi ya hana maka ka gane cewa ashe nan ista'ara aka yi lisanu ɗin nan, ashe ba harshe ba ne, ana nan tawada ne. Tunda ka ce zulama aka ce tawada, saboda mun san abin da yake amfani da tawada alƙalami ne, mutum baya zubar da tawada a bakin shi. Gane sai muka gane da kashe lisani, sai muka gane au ba harshe ba ne irin namu na mutum, a'a wani kana nufin bakin alƙalami ne. To sai mu duba, bar mu dawo aikin maganar mu, sai mu duba mu gani, shin da kace lisanu, shin lisani ismu jamidan ne ko ismu laysa jami? Lisani ismu jamid ne, saboda baka iya fi'ilin shi, baka iya madari'in lisan, baka iya madin lisan, ismu jamid ne. To tunda ismul jamid ne, dama ya ce takun isti'ara asliyatu idza kana lafzan alladhi jara fi isman jamidan. Idan lafazin da ya gudana ismi jamid, sai mu ce wannan isti'ara ne mene asliya. To kaga yanzu nan za mu ce wannan isti'aran al-asli, isti'ara asli. Ina fata an fahimta. Yau to sai mu duba baiti na biyu kuma mai bai mushi. Wa qala yukadibu sayfud daula, ku ji bi inda yake magana da sayfud daula Mutanabbi, ya ce mene? Uhibbuka ya shamsa zamani wa badarahu wa illa man nafika suha wal faraqidu. Yace ya kai ranan zamani, uhibbuka ina son ka. Ya kai ranan zamani mene? Uhibbak, ina son ka. Wa badarahu, kai ne ranan zamani, kai ne kuma watan zamani. Wa illa man nafika suha, ko da suha, kaga watan nan da take fitowa, tauraron da ake ce mata suha mai bala'in hasken nan, wal faraqidu, da wanda take ta kusa da wata ɗin nan. To shine ya ce faraqid da suha din nau'i ne na taurari masu fitowa mai bala'in haske. Shine ya ce ko da suha da faraqid da su zarge ni, to ni dai uhibbuka ya shamsar zaman, ni dai ina son ka. Mun gani, uhibbuka ya shamsar zaman. To nan sai mu duba mu gani menene kalman da aka ista'ara da ita, shine shamsu. Shamsu sai mu gani shamsun nan da ya ce ya shamsar zaman uhibbuka. To da ya ce ina son ka ya kai ranar zamani, shin rana ta soyayya isa rana irin mutum ne, ana mata soyayya irin mutum ne? A'a. To shi muka gane uhibbuka ɗin nan, uhibbu ɗin nan da ya ce ita ce karina mani amin iradatul ma'ana haƙiƙi, ita ce ta hana mana magana cewa ba ranan gaskiya ba ne yake, tunda ya ce uhibbuka. Ai mutum bai kulla soyayyar shi da rana, mutum da me yake kulla soyayya da dan uwan shi mutum. Sai mu gane au ashe ba mene ba, ba ranan gaskiya yake magana ba nan ya killa. To menene alakan wannan da masoyin shi da rana wajen haske? Yadda in rana ta fito zaka ga kowa, haka shi ma in masoyin shi ya taso zaka ga duk wanda yake talaka sun zo sun baibaye shi, an gan shi. To yanda ake ganin rana ana ganin mutum a fili, shi ma masoyin shi in ya fito haka ake ganin shi. To alakan su wajen haske. Kalilan kuma da ta hana mana magana cewa ba ranan gaskiya ba shine uhibbuka. Mun san soyayya tana kulluwa ne tsakanin mutum da mutum, soyayya ba ta kulluwa tsakanin rana da rana. To sai ya ce uhibbuka. To hubbu ɗin nan shine qarina mani amin iradatu ma'ana haqiqi. Kila kun gane. To sai muka gane kalmar shamsu ita ce majazinmu. To sai ka duba kai ka dawo karatunmu, shin a shamsu yana yin madi, yana yin madari'i? Baya yin madi, baya yin madari'i. Shamsu kalma ne jami. To dama ya ce maka takunu isti'ara asaliyatu idza kanat al-kalimatu kalmar ladhi isti'ara bi isman jamida. Idan ya kasance suna ne jamidi, ya mace mutum mene isti'ara asaliya. To nan kaga isti'ara asaliya ce, saboda kalman ta zama ba ta madari'i ba ta madi, sai mu ce mata kalmar shamsu ɗin nan suna ne jamidi. Ina fata ana bina. Na'am. Na'am.
To sai mu koma sai baiti na qalil ma'ari fi risa'i. Ma'ari yake cewa game da mene waƙan ta'aziyya shine rasa'i. Yace fatan ashqathu babiliyatu hikmatu falan yashfiha minhu birashfin wala lasmin. Yace fatan wani saurayi ne, fata ashqatul babiliyatu, giyan babiliyatu ta aure shi, ta zama mashi karfan kafa. Giyan babiliyatu ta zama mashi mene? Karfan kafa. Wani saurayi karfan giyan babiliyatu ta zama mashi karfan kafa, ta aure shi. Shine ashqatu ishqu, ma'ana yayi amfani da kalmar ishqu ba hubbu ba. Kalmar ishqu aqwa min hubbu. Hubbu kana iya rabuwa da shi in ka samu wani wanda kake so, amma ishqu shi abu ne da yake kulluwa ma, ko yana dukan ka mutum baka rabuwa mashi saboda soyayyen da kai da shi. Amma hubbu umur ya bata maka rai kana iya rabuwa da shi in ka samu wani badalin shi. To shi yasa duk wanda taba ta kama shi misali, ya zama shan taba in bai sha ba zai iya rayuwa ba, to sai a ce ishku, ba za a ce hubbu ba, saboda inda hubbu ne yana samu sabanin haka zai bari. Ishku ake ce mishi. Haka ma mashayin giya wanda ta kama shi yayi yayi ya bari ya gaza, to sai a ce ishku. Ashqathu, ma'ana ashqatuhul khamru, giya ta riga ta kama shi. Ina fata an fahimta kalmar hubbu, bambancin kalmar hubbu da kalmar ishku. Ishku kalma ne wanda take kun riga kun kullu, ko da baka san abu ya riga ba za ka bar shi ba, shine ishku, ko baka so. Shi ko hubbu yana faruwa ne yayin da soyayya take tsakaninku, kila ana fahimta. Hubbu yana zuwa ne yayin da soyayya ake farin ciki ake so. Iko ishku ko da mutum makashinka ne amma ba za ka iya barin shi ba, to shine na ya ce mashi ishku, ta riga ya kulle ka ya kama ka bayan da za ka yi, shine ishku. To shine nan sai kala ma'ari yake cewa fir rasa'i fatan wani saurayi ashqatuhul babuliyatu, giyan babuliya ta riga ta aure shi, hikmatan ta zama mashi mene hikba, ba ana ce ma me yake da suna kamar ɗan akuya ko ɗan rago ko ɗan saniya wanda ya taso yana saurayin shi yana zama yana jin ƙarfi, kamar masu fiƙihu wani ya ce hikmatun. To hikibu ma'ana ɗan shekara ɗaya ya shiga na biyu, ma'ana mai da yake jin ƙarfin shi. To haka ɗan saurayi wanda shi bai kai bai girma ba shi ko ba yaro ba, to shine ya ce hikibu. To shine he amfani da kalmar hikibu a nan, he ce mashi mene hikiba, ma'ana ɗan saurayi. Fatan wani saurayi ne ashqatul babiliyat hikiba, wani saurayi ne giyan babiliya ta riga ta kulle shi, ta zama mashi kwarjini, ta zama mashi karshin shi. Falan yashfiha ba zai iya barinta ba, minhu ba zai iya barin wannan giyan babiliyo ba, birasfin, ko da kurɓa ɗaya, ko da kurɓa ɗaya ba zai iya cewa yau bai ya kwana bai kurɓa ba, sai ce wala lasmin, ko da a ce bai lasa ba, ba zai iya kwana bai kurɓa ba ko bai lasa ba. To mahallin shahidin mu ba baitin ba ne, mu dawo mahallin shahidin mu. Menene kalmatan da ista'aran ma'anan babiliyatu? Aka ce fatan ashqatu ta aure shi. Ashku, ishku ɗin nan shine kalmar mu. Ishku mun san abin da ke auren mutum giya ne, ai me yake da suna, da mutum da mutum ne ke kulluwa soyayyarsu. To sai aka ce nan ishku, wai wani wata giya ta kulle aurenka, ai wata yar budurwa ta aure ta kullace ka, hikibatan ta kullace ka, giyan babule ta zo ta kullace ka. To sai muka gane ishku ɗin nan sai ya nuna mana karina mani amin iradatul ma'ana qarini mahaƙiƙi, ba yana nufin a'a budurwa ne na gaskiya ba. Tunda mene nuna maka haka can a gaba sai ce walam yashfiha minhu, bai zai iya rabuwa da ita ba, birasfin rashfin wala lasmi, ko da lasa ko da kuma me yake da suna, ko da lasa ko da shi kurɓa ɗaya. To budurwa ana kurɓanta ne?
Ashe ba budurwan ne na maza, a'a, wata budurwan giya ne, saboda giya shine ake lasa ko ake kurba, amma budurwa ai ba a kurba, ba a lasa. To shine karina mani amin iradatu ma'ana hakike ya nuna mana ashe ba giya ba, ai ba budurwa ba ne da aka ce ya kulli da santa, sai muka gane giya ne. Kila kuna ganewa. Na'am. Na'am, wannan kenan. Sai ko baiti na ƙasa, aya ne na Alƙur'ani, inna Allah subhanahu wata'ala yake cewa bayan bismillahir rahmanir rahim, walamma sakata an Musa al-ghadabu akhadha al-alwaha wa fi nuskhatiha hudan wa rahmatun lil ladina hum li rabbihim yarhabun. Suratul Araf. Allah subhanahu wata'ala yake cewa walamma sakata an Musa al-ghadabu. Menene fa'ilin a nan gurin? Al-ghadabu shine fa'ilin ko? Yayin da Musa ya, yayin da shiru ya rabu da Musa, yayin da shiru, yayin da hushi ya shiru da Musa, yayin da hushi ya shiru da Musa, akadal alwaha, sai ya ɗauki allunansa, wa fi nuskati, a cikin nuskan na allunan nan hudan akwai shiriwa da ramahama lillazina, ga waɗanda mutanen ga suke kwaɗayi ga su shirye zuwa ga ubangijinsu. To anan kalman da ya zama ista'ara ɗinmu shine algadabu, wai mu hushi ne ya yi shiru. An san nau'i na sukut, yana nau'i sukut nau'i ne na mutum, amma sai aka jingina ma mene hushi, aka ce shiru. To kalman gadabu shine kalman aka ista'aranta. To menene qarina mani ami iratin ma'ana haqiqi? As-sukut. As-sukut tunda an ce yayin sukut, to sai muka gane a'a ba hushin bane, a'a Musa ne ya shiru da mu da ya bar hushi. Musa ne ya bar hushi. Sannan kalmar sukut na kalma ne na mutum, hali ne na mutum, ba hali ne na hushi ba. An gane? To as-sukut sai no iya kalimatul lati muni'at min iradatil ma'ana haqiqi. Na'am. To sai mu dawo maganar mu. Shin algadabu yana juyawa, ana madari da shi, ana amri, ana mai, ana madi? He mu ce eh, za mu iya cewa gadaba yayi hushi, ya gadibu yana hushi, uku dibu yi hushi, algadabu masdarin kalman ko. To tunda ana yi, he mu ce mene waye kalmatu me dama ce ta ƙone isti'ara tabaiyatu idza kana kalmatul isti'ara bihi mushtaqqan aw fi'lan. Tunda kalma ne mushtaqqan, algadabu mushtaqqa min alghadab, algadabu mushtaqqa ne, zaka iya yin madari'i da kace gadaba madi, ya gadibu madari'i, ugudib amri. To kalma ne ta take jujjuya ba jamida ba. To sai mu ce wannan ista'ara ce taba'iyya tunda tana jujjuyawa. Kila kuna ganewa, ba man ijra'in ne saboda na ga kaman kada a riga a rasa fahimtar inda aka dosa. Mun bai ijra'in ne da na fara yi, amma yanda za mu warware shi ba haka ba ne, ya fi haka faɗi. Amma a fahimci karatun tukun, sai mu dawo daga baya tunda za mu maimaita littafin, sai mu dawo mu fahimci menene ijra'inta. Amma dai yanzu mu fahimci menene ista'ara tabai'iyya. Na'am, da ista'ara makaniya, da ista'ara tabai'iyya, da ista'ara asliya, da ista'ara tasrihiyya. Na'am. Na'am, wannan kenan. Sai kalmar mu na ƙarshe, wa qala Mutanabbi fi wasfil asdi. Mutanabbi yake faɗi da yake siffata zaki, yace wardun idza warada al bahirata shariban warada al furata za'iruhu wan nila. Yace wani mai gangarowa ne, wardun, wani mai gangaro, idza warada al bahirata, wani mai gangarowa idan ya gangaro zuwa kogin Bahira zai sha ruwa, waradal furata, waradal za'iru, he za'ir shine sautin shi, sai sautin shi ya gangaro rahin Furata, zai zo rahin Furata, zai zo rahin Nil. Rahin Furata fa yana garin Iraki ne, rahin Nili na garin Musra. To shine wai za'iruhu, sautin sa sai ya zo tun daga rahin Furata sai ya zo ba rahin Nil.
To kalman mu na isti'ara nan za'iru, a gani kalman mu na za'iru nan shine nuna mana ba abin nan ba, amma kalmar mu na isti'ara kai wardun, wardun idza warada, wani mai gangarowa, waradin kalmar wani mai gangarwa idan ya gangaro. Sai muka gane nan abin da yake nihin za'iru da ya ce, sai muka gane cewa a'a ba shi ne, saboda sautin shi idan ya yi sauti zaki ai kaga dukkan wanda ke namun dauji zai ji komin nesa, sai ya sa dabbobi sun motsa, to shine ya amfani da za'iru. To amma mene waradun din ne muka gana ba wani mai gangarowa, a zaina nihin zaki ne. Saboda menene karinan da ya nuna mana zaki ne shine za'iruhu, sauti, ba mutum ne mai gangarowa ba. Amma mun san gangarowa yana ga mutum ne, amma nan sai amfani da gangarowa ya amfani da zaki ya ce to amma mai ne nuna buna ba mutum ba, sai ce za'iruhu, sautinsa, saboda za'i sauti na dabba ne, mutum baya sauti. Ko gane ba? To sai muka gane cewa sautin nan da ya ce ba fa yana nufin na mutum ba ne, gangarowa yana nufin dabba ne, sa'annan kuma gangarowar nan yana nufin to dabba ne ba mutum ba. Yalla ina ganin ana ganewa. To nan sai nuna mana to an mu da karatunmu, waradun kalma ce wanda za a iya yin madari, za a iya madihi, mu ce eh za ka ce yau yuwarridu, warada, waridun ismul fa'il mai gangarowa. Tunda za ka iya madari, za ka iya madi, za ka iya me, to sai mu ce mene ista'ara tabi'iyatu, saboda kalma ce wanda za, amma da ba za ta juye mu ce asaliyatu, amma kalma ce wanda za ta juyu sai mu ce tabi'iyatu. Shine karatun mu, ina fata an fahimta. Kuma yannan shine karatun mu na ƙarshe. Abinda muka faɗi Allah ya ba mu ladan shi, kurakuran mu Allah ya fi mana. Assalamu alaikum.